Rubuta littafai ke nuna mana nizam yadda ibada ta kasance. Wannan shine abin da ake so mutum yayi, amma ba zai zama yana yi mai teach yourself ba, ba zai zama ebi da kanka ba, ba zai zama kuma yana yi da menene ba tare da ilimi ba. Wannan ba hujja ba ne, wannan ba daidai ba ne. Kuma yana ƙara nuna mana wannan hadisi, bawa babu abun da zai yi ya zama ya kusanci zuwa ga Ubangiji illa bauta. Kuma yana nuna mana babu abun da mutum zai yi ya zama yayi nesa da rahamar Ubangiji kaman menene? Kaman barin bauta. Saboda haka mu riƙe wa'annan tsari na musulunci, arkanul islamil kams, at-tauhid, bayan tauhidi iqamis salat, ita'iz zakat, wa sawm Ramadan, wa hajjil bait, wa ita'iz zakat. Wa'annan abubuwa idan mutum ya lizamce su, ya zama na akwai tauhidi tattare da shi. Kada ya yi wasa da tauhidi, kadaita Allah. Na biyu, kada ya yi wasa da menene? Sallah, ibada, ka lizimci masallaci. Na uku, kada ka yi wasa da azumi, ka kiyaye. Na huɗu, kada ka yi wasa da ainihin menene? Aikin hajji idan Allah ya hore maka. Na biyar, kada ka yi wasa da zakka. Wannan shine mafi soyuwa abin da ake so mutum zuwa gare shi. Saboda haka taqaddama sharhuhu, wannan ya gabata sharhinsa fil babin qabla, cikin babi da ya gabata ainihin wato kafin wannan. Wa ruwiya fi sahihain, kuma wannan hadisi an ruwaito shi a cikin sahihain Bukhari da Muslim. Ai wa huwa wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, ai bin nun, wa fi hadhihi riwayat ai haythu ai bitha'i, ai wa kilahuma sahih. Wannan ya ce wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, ma'ana ni ina tare da shi wato yayin da ya ainihin menene ya ambace ni, ya tuna da ni, ai bin nun shine aka yi amfani da nunun ke. To hadisi na gaba yana nuna mana wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam qabla mautihi bi salasa ayyamin yaqul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, rawahu Muslim. Wannan hadisi an ruwaito shi ne daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle shi Jabir bin Abdullah ya ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana mai qabla mautihi, kafin komawansa zuwa ga Ubangiji, bi ma'ana kafin mutuwarsa, bi salasati ayyami yaqul, kafin mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwana 3, yaqul yana cewa la yamutanna ahadukum, ɗayanku ba zai koma zuwa ga Allah ba, ajalinsa ba zai zo ba, matuƙar a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na mai ibada, a matsayinsa wanda yake yin abin da aka umurce shi kuma yake nisantan abin da aka hane shi, to babu ɗaya daga cikin ku wadda mutuwa za ta zo masa illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, face yana kyautata zato zuwa ga Ubangiji. Wani irin kyautata zato? Kyautata zato zuwa ga samun rahamar Ubangiji. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito. Wannan hadisi abin da yake karantar da mu, kaga yayi mutabaka da wannan babi da yake bayani a nan al-khawf war raja. Dan adam kullum ana buƙata ya zama ne yana ibada tsakanin ainihin menene kwaɗayi da ƙauna zuwa ga rahamar Ubangiji da kuma tsoro zuwa ga azaba ta Ubangiji. Kada ya riske shi wuta, Allah ya tsare shi, Allah ya tsare mu, aljanna Allah ya bamu. Wannan shine abin da mutum ake so yayi. Saboda haka matuƙar dai mutum yana ibada a matsayinsa na musulmi, bai warware imaninsa ba, bai warware tauhidi ba, domin a musulunci akwai abubuwan da suke warware imani. Idan mutum ya yi shirka, kaga ya warware imani. Saboda haka matuƙar bai yi wa'annan ba, ya zam cewa yana mai ibada cikin abin da aka umurce shi, yana hannuwa da abin da aka hane shi, face ana kyautata zato zuwa gare shi. Shi yasa in aka zo a ce to Allah madaukakin sarki ya ji kanwa ne, Allah ya gafarta masa. Saboda me yasa? Ai an shaide shi da ibada, an masa kyakkyawan zato, an san shi da zuwa masallaci, an san shi da kyakkyawan mu'amala, An san shi da tauhidi, aqida islamiyya sahiha, yana ƙoƙarin kiyayewa. To matuƙar mutum yana da wannan, to in ya koma zuwa ga Allah ana masa kyakkyawan zato. Sannan kuma ya zama cewa babu wanda zai mutu yana irin wannan gaba a ce shi ma yana menene, yana mai ƙauna zuwa ga samun rahamar Ubangiji. Kada ɗan adam ya zama na cewa yana mai yankewa zuwa ga ƙaunar rahamar Ubangiji. Wannan ba daidai ba ne. La taqnatu min rahmatillah. Kada ku yanke daga rahamar Ubangiji. Wannan ba tsari ne na musulunci ba, ba musulmi ba ne ake zatonsa da irin wannan tsari. Kullum shi musulmi ya yi iya ƙoƙarinsa, in ya yi iya ƙoƙarinsa to kuma ya kyautata zato zuwa ga samun rahamar Ubangiji. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wa an Anas radiyallahu an karbo daga Anas Allah ya kara masa yarda, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, yaqul yana cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya bana Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala udali. Ya bana Adam, law balagha dhunubaka anana as-sama thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya bana Adam, innaka law ataitani biquradi al-ardi al-qataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la'ataituka biquradiha maghfira. Rahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisi daga Anas Allah ƙara masa yarda, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, yaqul yana cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya bani Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'autani, lalle kai matuƙar ka ainihin wato kiraye ni, ka ambace ni inji Ubangiji, wa rajautani kuma ka ƙaunace ni, to ne kuma ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, zan gafarta maka abin da ke tattare da kai na ainihin kurakure da ka aikata, wala ubali, bai dame ni ba. Ai shi Ubangiji nufinsa kowane ɗan adam ya samu rahamarsa, ba nufin ya azabtar da mutane ba. Saboda haka ashe manufar in dai mutum zai kusanci Ubangiji da bauta, to za a kankare masa zunubansa. Amma dai akwai gaba guda ɗaya da ake so ya kiyaye, wannan red line ne, ba a so mutum ya gitta ta, ba a so mutum ya tsallaka ta, ba a so ya je kanta. In ya je shi ya tsokano fitina, ya tsokano wa kansa bala'i. Na biyu ya ce, ya bani Adam, ya kai ɗan Adam, law balagha dhunubaka anana sama, da dai a ce wajen aikata sabo, balagha dhunubak, ai dhunubak, da a ce zunubinka za su kai anana sama, sararin samaniya. Duk wanda ya daga ido sama ba abun da zai gani, ba hadiri da gajimare da giragizai zai gani ba, a'a, zunubanka za a gani saboda tarinsu. To da a ce sun kai kwatankwacin haka ko, to sun mastaghfartani, sannan ka nemi gafara na, to ni ai ghafartu laka wala ubali, zan gafarta maka ban damu ba. Kaga gafaran Ubangiji rahama ke. Saboda haka yayi lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, a ɗora aiki, a yi ibada, kada mutum ya yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji. Domin babu mai yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji sai masu asara. Duk wanda ya yi haka ya yi asarar rayuwarsa. Ubangiji burinsa ya ainihin sanya bayinsa su shiga gidan rahama. Me Allah zai yi da azaban in ya azabtar da ku? Idan kuka yi imani kuka gode masa, kawai kowa za a ce shiga rahamar Ubangiji, kawai ku ci gaba da jin daɗi. Saboda haka Allah zai gafarta maka. Allah ya gafarta mana. Ya bana Adam, ya ce ya kai ɗan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardil qataya, Kaga an kwatanta maka sama ko? To a dawo ƙasa. To da za a ce kwatankwacin ƙasan nan duk inda ka zaga ko ta ina, qurabil ardi khataya, za a samu kwatankwacin ƙasan nan cike daga ainihin zunubanka ko ta ina. A ce shine zunubinka ne, an taka nan zunubinka ne, an je Fantami zunubi, an je Bolari zunubi, an je Kumbiya Kumbiya, an fita Gombe, an je local government, an fita 99, 36 state of Nigeria, duk inda aka taka zunubin ɗan adam ne, mutum ɗaya. Kaga abin ya wuce misali ko? To dai idan ya je shi wajen Ubangiji, sun malakaita ne, sannan ka sadu da ni, ai la tushrik bi shay'a, baka haɗa ni da kowa ba wajen bauta. To kai ma la'ataituka bi ghurabiha bi qurabiha maghfira, zan zo maka da kwatankwacin wannan ƙasar na menene? Na gafara. In trip ɗaya ka zo min na zunubi, to ni ma zan zo maka da trip ɗaya na me? Na gafara. Shikenan an wiping, ba komai, kaman ma ba a yi ba. Amma dai akwai sharuɗa guda biyu. Rawahu Turmuzi wa qala hadithun hasanun. Turmuzi ne ya rawaito ce wannan hadisin ingantacce ne. Abu ɗaya da ake so ka lura, lokacin tuban ya zama na cewa ba lokacin da mutum ya zo gargara ba. Kada sai mutum ya zo die minute ya yi tuba irin ta waye? Fir'auna. Ya gama tsula tsiyarsa, sai lokacin da mutuwa ta zo ya zama cewa ya gane cewa yanzu kan babu wata rayuwa da ta rage, kawai sai ya ce ya tuba. To wannan tuban ba za a karɓe ta ba. Ya za a yi ka gama ɓarnanka kuma ka zo kawai a die minute kuma ka ci bulus? Ha, to ya sauran kuma da suka daure suka ci gaba da ibada? Idan ka rayu rayuwarka daga farko har ƙarshe barna, to me ka yi na alkhairi? Babu. To ina ga waɗanda kuma suka jure suka je da ibada, ai darajarsu da taka ba ɗaya ba ce. To tuba ya zama cewa mutum ya tuba da sauran rayuwa, da sauran ibada, da sauran gaba da zai aiki na alkhairi, dole a samu wannan. Sannan kuma na biyu, cikin zunubin nan mamala ya zama na babu shirka. Shirka matsala ce. Wallahi babu yadda za a taɓa samun cewa kan ahlus sunna su haɗu a waje ɗaya face sai sun tsaya akan sunna. Amma in wannan yana sunnar, wannan kuma yana shirka, wallahi kan ba zai haɗu ba. Ko gangan jikin ya haɗu, zuciyar kuma ba za ta haɗu ba. Amma kowa ya wanke zuciyarsa, kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya daina gaba da juna. In ka ga an yi gaba da kai, to ka saba wa Allah. Yaya za a yi an ce malam kada ka yi shirka zuwa ga Allah kana yin ta? Ya za a yi an ce ga ma'asiya kada ka aikata kuma kana aikatawa? Ta za ka samu daraja da karbuwa zuwa ga al'umma, zuwa ga bayin Allah, domin kuma kana yin abin da Allah ya ce ba a so? Saboda haka bayin Allah, wallahi mu mutunta kanmu, musamman mu matasa, mu lura tarbiyyar kanmu. Kada social media ta ebe mu, mu zama marasa kunya. Kada social media ya ebe mu, ya zama ba mu da tarbiyya. Duk abin da kake ji da shi, na gaba da kai ya riga ka sani. Duk rawan kai da jiji da kai da fisga da kake ji, tun da ya bari, to kai ma ka bari. Tun da ya gaya maka, to ka nutsu ka riƙe rayuwarka ka bi ta a hankali. Ya fi ka sanin rayuwa. Saboda haka ka bi rayuwa a sese sese. Kuma kada ka ɗauka cewa wata dabaranka da ƙulumbotonka zai ɓullar da kai wata hanya ta tsira, babu. Shirka ba ta da rana. Kana tsammani sojojin Najeriya waɗanda suke zuwa Sambisa a kashe su, waɗanda suka je Biyafara lokacin Maitatsine da waye-waye dukkansu ba san da guru da laya ba ne? Kana so ka ce ba su sani ba ne? A to waɗanda suka saka duk ba a kashe su ba ne? Ajali sunansa lokaci. Idan aka rubuta maka wannan abun a rayuwarka, wallahi babu wani abu, babu wani kulumboto, babu wani dabara da za ta ƙara maka rayuwa. Ko da sekon ɗaya ba za ta ƙara maka ba. Saboda haka malam, ka sallama zuwa ga Allah. Idan arziki ne, turran gini turran zane za ka same shi. Idan ajali ne kuma, idan ya zo babu abun da zai ƙaru, sai ka tafi. Saboda haka sallamawa zuwa ga Allah shi ya ce mana anana sama, ai bi fatahil ain, ai an yi wa ainihin wato ainin ɗin fataha. Anan ai huwa ai ma an laka minha, shine abun da ke gare ka daga shi. Ai zahara idza rafa'at ra'sak, wato shine abun da zai bayyana maka idan ka ɗaga kanka zuwa ga sama, ce duk zunubin ka. To in ka nemi gafaran Ubangiji, in dai ka tuba ba za ka sake ba, taubatan nasuha, Allah zai yafe maka. Ya kai mai ɗauke ɗauke, ka tuba zuwa ga Allah. In ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Ya kai zani mai zinace zinace, ka tuba zuwa ga Allah. In ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Ya kai mai shirka, ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubanka. Ya kai mai cutan mutane, mai ha'intan mutane, mai zaluntan mutane, ka tuba zuwa ga Allah. Ya kai aq, ya kai mai saba wa iyaye, ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubanka. Rayuwarka za ta yi seti. Ya kai mai shagaltuwa, mai wasa da ibada, ka dawo zuwa ga ibada, ka yi nadama, Allah zai karɓi tubanka. Allah ya rufa maka asiri cikin zunubin da kake yi. Allah bai tona maka asiri ba, Allah ya rufa maka asiri, to ka yi tuba zuwa ga Allah, ka koma zuwa gare shi, Allah zai karɓi tubanka. Saboda haka inda za a ɗaga sama a ga duk zunubinka ne, Allah zai yafe maka. Ai wakila huwa sahab, wai suka ce ko da kwatankwacin gajimare ne, Allah zai yafe maka. Ai qurabul ard, ai bi dammul qaf, ana yi mata qurab, ana wakila bi kasriha, ana cewa kuma qiraf, duka ana yi. Amma wa dhamm asah, wato yin qurab din shine asah, shi yafi karbuwa, wa ashhar shine kuma yafi ainihin shahara. Huwa ma yuqarabu mila'iha, shine abin da yake kwatankwacin cikonta, a ce ko ta ina ya cika zuwa ga wannan zunubi. Wallahu ta'ala a'lam. Allah madaukakin sarki shine masani. Wannan shine abin da wannan babi yake nuna mana. Duk zunubi da mutum yayi, in dai ajali bai zo masa ba, ya tuba ya tattara ya koma zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubansa. Ma idan mutum yayi sakaci har ajali ya zo masa, rayuwa ta rifda da shi yana mai sabo, wallahi bayi da masauki illa wuta. Allah ya rufa mana asiri. Babun jam'u bainal khawfi war raja. Babi da yake bayani akan abun da ya tattaro al'amura guda biyu cikin al'amari na alkhawf war raja, yadda ake so mutum ibadatan wa mu'amalatan, mutum ya kasance yana bauta tsakanin tsoro, muna tsoro, muna ainihin neman tsari daga wuta ta Ubangiji, Allah ya tsare mu da ita. Warraja, muna mai ƙauna da rahamar Ubangiji, aljanna nan da aka ambata muna mai kwaɗayi, Allah ya ba mu. Amma ba daidai ba ne ya ce ni kawai dai zan bautata wa Allah ne ba dan rahamarsa ba, idan tsoron azabarsa, wannan kuskure ne. Ko kuma ya ce a kawai kawai ainihin kwaɗayin rahamar ce, amma wutar bata dame ni ba, a wannan kuskure ne. Ko kuma kafirci, mutum ya ce na lamuncewa wutar, irin abin da kafiran farko suka yi, wannan kuskure ne. Ilam, ka sani, annal muqtar lil abd fi hali sihhatihi, lalle abu zaɓaɓɓe a cikin rayuwa, halin rayuwa na ɗan adam, abun da ya inganta, An yakuna ka'ifan rajiyan, ya kasance mai tsoro, yana tsoron mai wuta. Laha sab'atu abwab, tana da ƙofofi guda bakwai. Jimin guda biyun nan, jahannama, jahim, da sinin guda biyun nan, saƙara, sa'ira, da hawiya, da hutama, da laza. Wato wa'annan abun tsoro ne, kullum ka dinga tsoro, sannan kuma kana neman ƙauna zuwa ga samun rahamar Ubangiji. In an zo ma ka je top Firdaus, Allah ba mu ita, Allah datar da. Saboda haka kana bainal khaif, kana kaifan rajiyan, kana mai tsoro, kana mai kwaɗayi. Wa yakunu khawf wa raja'uka sawa, da tsoronka da kwaɗayinka zamkance mai daidai, duka suna tare, kana tafiya tare da su. Wa fi halil maru ay yatamahhadu ar-raja. Ba lokacin da mutum yana rashin lafiya me yake nema? Ka taɓa ganin wanda yake rashin lafiya ce ni dai in an ga dama a bar ni a rashin lafiya? Babu. Yana cewa Allah bani lafiya, Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi. Kana faɗa zai ce amin, amin. Ah, to kamar yadda mutum yake buƙatan wannan, to ai haka yake buƙatar rahamar Ubangiji, ake so ya dinga yi. Wa qawaid ash-shar'i min nusus al-kitab wa sunna wa ghairi dhalika, daga ainihin wato ƙa'idodi na shari'a da nusus da dalilai wanda suka zo alkitab, daga littafi alquran, wa sunna, da hadisai na manzon Allah sama, wa ghairi dhalik, da kuma magana na magabata da fuqaha, ay muzahiratan, wanda suke nunawa a fili ala zalika, sun nuna mana haka. Dole mutum ya kasance ya rayu tsakanin abubuwa guda biyu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fala ya'manu makrullahi illa alqaumul kafirun. Ba wa'inda suke lamuncewa dangane da azabar Ubangiji su ce mu kam kawai mun yadda mun san kankace, kawai za mu yi tsiyar mu, in yi so wutan ta kona mu. A ba masu yin irin wannan ai sai dai masu asara. Yaya mutum ɗan adam zai lamuncewa kansa azabar Ubangiji da wutarsa? Ai akwai wauta a ciki. To a kai waye wanda in aka kai ka wuta sai an gina ka, ka zama fata ta, ka zama limlim tukuna a jefa ka a wuta. In an jefa ka kuma, idan ainihin nama ya zobe, sai a ƙara gina ka ɓulɓul a sake jefa ka. Waye zai lamuncewa wuta, azabar Ubangiji? Babu, sai dai mutane masu asara. Wannan Suratul Araf. Wa qala ta'ala, daga ainihin faɗinsa maɗaukakin sarki, bayan ya faɗi cikin Suratul Araf, sai ya ce innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumil kafirun. Babu mutane waɗanda suke ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji sai dai mutane waɗanda suke kafirai. Daman me? Sun yi zurfi cikin ɓarna, cikin kafirci. Daga ƙarshe kawai sai su zame, sai su sallama, su sun sallama zuwa ga wuta. Kaga wannan ɗabi'a ce mummuna, wannan al'amarin bai yi ba. Suratu Yusuf. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ci gaba ba mu labari dangane da nuna mana rayuwar ɗan adam, ana so ya zama bainal amrayn alkhawf war raja. Sai ya siffanta mana ranan gobe kiyama, sai ya ce yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Ranan gobe kiyama wuni ne da zaka ga waɗansu fuskoki sun yi menene? Sun yi ainihin wato haske dangane da ni'ima ta Ubangiji. Ai tabyaddu wujuh, wayansu fuskokin za ka ga menene? Sun yi haske. Wa taswaddu wujuh, wayansu fuskoki kuma za ka ga menene? Sun yi baki kirin. To ko kai ba a baka labari ba, wayanda fuskokinsu ta yi haske suna cikin me? Rahamar Ubangiji. Amma wayanda kuma fa fuskansu ta yi baki ba, kai ko ka san cewa suna cikin me?
Ba sa rahamar Ubangiji, suna cikin azaba, suna cikin fushin Ubangiji. Allah ya tsare mu. Allah ya sa mu cikin wadda fuskar mu za ta yi haske. Haske kuma yana zuwa ne sakamakon aiki. Haske yana zuwa ne sakamakon jurewa wajen ibada. Idan mutum ya yi ta, ya ainihin lamuncewa kansa juriya wajen ibada da haƙuri, a ce i alwala, a ce i sallah jam'i, i taimako, je wajen wa'azi, ba da gudumawa, taimaka, je ka mitin, waye da sauransu, dukka wa'annan in kalamun cewa kanka a nan duniya, to ranan gobe kiyama kuma ba abin da za ka riska illa hutu sakamakon abin da ka aikata. Amma idan mutum ya zama na cewa ya je ya biye wa kansa abin da shaiɗan yake raya masa, yana wautar da mutane, to ya samu matsala. Allah ka rufa mana asiri. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lasari'ul iqab, mai sauri wajen ainihin zartar da menene, wajen kamu ne ga wanda ya saba masa. Ba wani jinkiri inda ka saba wa Ubangiji tun a nan duniya, wani ake nuna masa menene sakamakon mummunan aikinsa, ya je kuma ranar gobe kiyama a bashi gama gari. Allah ka rufa mana asiri. Wallahu shi wa innahu, lalle shi Ubangiji, laghafurur rahim, mai yawan gafara ne kuma mai jin kai dangane da bayinsa. Wannan aya tana cikin Suratul A'raf. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara ba mu labari domin mu sani cewa ɗan adam kullum ana so ya dinga ibada bainal khawfi war raja, yana mai kwaɗayi zuwa ga rahamar Ubangiji kuma yana tsoro dangane da azabar Ubangiji, kada ya kusance ta. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, innal abarara lafi na'im, lalle bayan Allah wanda suka kasance na kirki, masu da'a, masu biyayya, sun kasance cikin ainihin menene, cikin ni'ima ranar gobe kiyama. Za su samu kyakkyawan masauki, kyakkyawan sakamako, ga jin daɗi, ga holewa, ga shagalcewa cikin aljanna da ni'imominsa da abin da Allah ya tattala, abin da ido ma ba zai gani ba, abin da ido ma ba zai iya tunawa ba, abin da ido ma ba zai iya kamantawa ba, sai mutum ya je gidan aljanna. Wa innal fujjara, lalle bayi waɗanda suka kasance kangararru, fajirarru ba, lafi jahim, suna cikin wutar jahim. Allah ka tsare mu. Kaga wannan ya nuna mana rayuwar guda biyu ne. Suratul Infitar, wannan aya tana cikin Suratul Infitar. Wa qala ta'ala, madaukacin sarki ya ce, fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya, wanda ma'auninsa, skelinsa yayi nauyi, to shi wannan dangane da aiki na alkhairi an gwada abun ya nauyaya saboda aiki na ƙwarai, wannan salihin bawa ne. Ga wa'azi, ga taimako, ga ibada, ga haƙuri, ga zumunci, ga kyautata mu'amala tsakani da iyaye, ga zumunci, ga daraja na gaba da shi, ga komai duka yana yi, ibadatan wa mu'amala. To wannan mutumi fi ishatin radiya, ranan gobe kiyama yana cikin wata rayuwa yardajiya, rayuwa ta jin daɗi. Amma wanda ya kasance kafin ka saɓanin haka fa, wa amma man kaffat mawazinu, lalle ko wanda skelinsa yayi sako-sako, ba aikin alkhairi, ba ibada, bai lizimci aiki na alkhairi ba, to fa ummuhu hawiya, mahaifiyarsa ita ce hawiya. Menene hawiya? Ita ce wuta. Saboda haka shi sakamakonsa wuta zai shiga. Allah ya kiyaye. Malam ya nuna mana, ya ce bisa takaitawa, ya ce wal ayat, ayoyi, fi hadhihi al ma'ana kathir, a cikin wannan in zai ta kawowa, ya ce suna da yawa. Fa yajtami'u al khawf war raja, kuma sun tattaro ne tsakanin tsoro da kuma ƙauna, fi ayatain ay mutafarriqain ay muqtaratayn, waɗanda suke abokanan gwame guda biyu wanda suke kusa da juna. In an kawo wannan sai a kawo wannan, in an kawo wannan sai a kawo wannan. Muqtaranatayn, waɗanda suke aya in wannan ta zo na gaba da ita sai ta kawo rahama, na gaba kuma sai ta kawo azaba. Haka suke tafiya. In wannan ta kawo azaba, wannan kuma sai ta kawo rahama. Awul ayat, ko kuma ayoyin ma gabaki ɗayansu. Awul aya, ko kuma aya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya da aka kawo, zaka samu wata aya guda ɗayan ta haɗa abubuwa guda biyu. Saboda haka wannan yana ƙara nuna mana tabbas al'amarin nan dai shine rayuwa bainal khawf war raja. Lokaci yayi ko? So muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ainihin taimake mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Jagororinmu daga mataki na ƙasa zuwa na ƙasa, mu'assis na wannan ƙungiya Allah ya gafarta masa, jagororinmu kuma suke raye, kalifan malam tun daga mataki na ƙasa da sauran jihohi, ƙananan hukumomi, Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, Ustaz Muhammad Sani Muhammad, da kuma shugaban malamai na wannan anguwa namu Muhammad Abdullahi, da sauran 'yan majalisu, agaji, gudanarwa, Allah ya taimake su, mu kuma Allah ya ba mu ikon da'a da biyayya kamar yadda musulunci ya karantar. Nan muke takaitawa. Ina addu'a ga kwamiti na wannan masallaci na marigayi Malam Hassan Mai Tanki, masallacin Juma'a, ƙarƙashin kulawan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah madaukakin sarki ya kai haske cikin kabarinsa. Kwamitin wannan masallaci, limamai da jagorori, Allah ya taimake su. Mu kuma membobi, Allah ya ba mu da'a da biyayya kamar yadda musulunci ya karantar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ƙara ma ilimi albarka, Allah jigan iyaye da maluma. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ma sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yalla ba za mu ce da mu'assisin wannan ƙungiya ba da shi da abokan aikin sa, iyayenmu, kanne, ƴaƴa, ƴan uwa musulmai maza da mata da suka riga mu gidan gaskiya. Muna yi musu addu'a na alkhairi, Allah kai rahama cikin kaburburan su, Allah ya fi musu kurakuran su. In ta mu ta zo muna kawo nan mu addu'a, Allah ka ba mu cikawa da imani. Shugabannin da suke jagorancin wannan tafiya a halin yanzu tun daga sama har ƙarshen ƙasa, ya Allah ka iyar musu abin da ba su iya ba. Ya Allah ka kare su da karewanka ya Allah. Marasa lafiya mu gida da asibiti, ya Allah ka ba su lafiya. Damuwoyi daban-daban a cikin yawan musulmai, ya Allah ka yaye mana. Bukatu daban-daban, ya Allah ka biya mana. Wannan damuna ta mu, Allah ka sanya mata albarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.